A matsayina na editor, na daɗe ina editing a harkar fim, amma matsalar shi ne duk lokacin da aka ce a arewacin Najeriya wani abu in mace ce za ta yi, akan samu matsaloli da yawa, ko ana gani ba za ta iya ba ko makamancin haka. So a lokacin da na fara editing, da yake ba wata mace da ta taɓa gwadawa, so ake tunanin cewa kwata-kwata ba zan iya yin sa ba. Sai ya zamanto na yi ƙoƙari na jajirce, haka zan kwana, domin shi editing in za ka koye shi a masana'antar Hausa, sai ka fara ma da koyon ya za a yi ka tada janareto. Sannan sabida idan kana aiki wani lokaci cikin dare zai iya mutuwa. To idan baka iya ba, idan daga kai sai wanda ya kawo ma aiki, kaga ba za ka iya yi ba. Dole ne sai ka tashi da kanka ka yi, in ba haka ba shi daman aiki ya kawo ma, so ba ruwan shi da abin da za ka yi. Sannan lokacin da na zama editor kuma na fuskanci challenges kala-kala daban-daban, amma duk a haka na daure na ci gaba. Abin da kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba shine akwai wani lokaci wajen 2003 ina editing ɗin fim ɗin Ƙugiya na su na Two Effect wanda Yakubu Muhammad ya kawo min. To mun yi one ɗin successful, amma two ɗin da muka zo, bayan na yi kwana 3 ina kwana a studio ina aikin, na gama shi. To da na gama shi da yamma ne sai na ce mai, to daman kwana 3 muka ce zan gama, so ya yi haƙuri, washe gari da safe zan zo na yi rendering ɗin aikin. Sai ya nuna cewa lallai sai dai na zauna na ƙarasar da wannan abun. Ni kuma na nuna mai cewa kwana na 3 ban yi bacci ba ina ta aikin nan, so zan je gida na kwana, da safe idan na zo na yi rendering sai a fitar da aikin. Ya ce a'a, ni kuma na ga ba zan iya ba, saboda ko na kwanan ma sai dai na yi ta gyangyaɗi a kan kwamfuta. So sai na tafi. Cikin mamaki na da na dawo ya sa an fitar mai da aikin, watan aikin sai ya zamanto ma ba profession a ciki, saboda ga kurakurai nan na inda ya kamata a yi exporting za ka gani an sa XX a gurin, sai aka fitar da aikin, wanda wannan abun ya taɓa career ta kuma ya taɓa ni sosai. Shine abin da ban ji daɗi ba. Sai kuma abin da na ji daɗi a cikin harkar fim shine a harkar editing, akwai lokacin da idan ka kai fim ɗinka kasuwa, matuƙar ba ni na yi editing ba, 'yan kasuwa yarda suke, ba sa karɓa, sabida sun yarda da ingancin aiki na a wannan lokacin. Sai kuma abin da ya sa nake so na ga cewa na iya storyline da yadda za a yi documentary shine saboda ya kamata ne a ce mata sun yunƙuro a irin wa'annan abubuwa. So yana da kyau a ce duk muna ba da gudunmawa ta kowane ɓangare a film making, saboda film making wani abu ne da masana'anta ce wacce take da sana'a da yawa, wanda kowa zai iya zaɓar ɓangaren da yake so. Kuma idan ka tabbatar cewa ba don nishaɗi ka shigo ba, sana'a za ka yi, to za ka yi dace. So ina ganin wani.